Damunsa ka san duniya, idan ka gama cin agwaginka ko kajinka ka koma, su ma za su fara tsakurinka a jikinka baka sani ba.
Ka Alhaji Garba, ka Alhaji Garba.
Allah kuwa, ina jin shi ma tale-tale ne fara tsakurinsa.
An ce taɓa 'yan rufaya wannan tsari kamar kun ɗauki makata ne, kun je kun girgiza gidan rana tsakiyar kasuwa, ba za ku ji da daɗi ba.
Su yan rufayin?
So sai ma kuwa.
To ku ta zaga shi, ranna ya faɗa an ƙwaya gaya muku abin da ya ji.
Kai ka taɓa ganin mai gaskiya a gidan yari?
A'a, ina da gaskiyar take? Mai gaskiya mai zai kai shi gidan yaro, ko ya kai shi da gaskiya za ta fito da shi.
An daina jira yanzu. Kaga da can cewa ake idan ka tafi sai an kusa kamo masu laifi sai a ce a dakata. To yanzu duk wani mai laifi da yake Najeriya, mai girma Christopher Musa ya bai sojojin Najeriya dama, idan aka tafi kar a dakata sai an ga kwakwaf. Eh, sai an ga kwakwaf. Mun gode a Christopher Musa da wannan aiki. Ka san ya fi kowa fushi a Najeriya yanzu shi. Ya fusata ya yi turanci, kana ji?
Shi Christopher ɗin me ya ce, Alhaji Garba?
Insecurity never stay in Tinubu administration.
Ai duk wanda yake zargin shugaban ƙasa a arewacin Najeriya sai ya koma yana bin shugaban ƙasa haƙuri da ikon Allah.
Mai shin tabarkin alheri.
Mai shinku tafarkin alkhairi namu.
Ya ce ya yi mamaki zagayensa a duniya, amma bai taɓa ganin wannan al'amari ba sai a hukumar Haɗeja Jama'are, inda kurkura ta fitan tebur lodin kaya.
To Allah sarki, kurkura. Kurkurar ce ta gaske. A'a, ai ka gaya masa daman girman shuri girman banza ne, yar tana ciki. To sun kuma ji sakonka, kuma muna ƙara godiya, a dinga turo mana irin wannan muhimmin sako in an ga dila ya ja akuya.
Za ku ji cewa bulayi da galantoyi da ake jefa bayan Allah a cikin daji ana ta jijiya da su ya zo ƙarshe. Domin kuwa duk wani mugu da ke yin magu-magu da yin munamuna saboda mugunta ana cutar da mutane ana neman kuɗin fansa. To babu shakka duk wani takadari da ke kan wannan tsari ya kuka da kansa. Domin yanzu haka ran maza masu tsotsar karin kunama ya ɓaci, wato magana ce ta Christopher Musa. Ya ce sojoji su ɓalla da su ringa ɓarin wuta ba tare da neman umarni ba. Muddin sun hango ana ƙoƙarin a cutar da mutane, kawai faya. Abinda Garba ya zo yana faɗin cewa bai mamaki ba.
Christopher Musa dan mutanen Kaduna mai amana da gaskiya.
Me ya faru?
Kaji ya fito ya gaya mutanen Najeriya ina irin ƙananan sojoji da suke karerayen cewa sai an ba su dama za su yi harbi. To shi a lokacinsa yanzu ya ce duk wanda ya ga dugu-dugu kawai buɗe wuta.
In dai mugu ne.
Inda ya ga mugu, ya ga dugu-dugu, kowaye ya ga mugu kawai ya buɗe wuta. Sun daina jiran umarni, yanzu an ba su command, kana ji Kabiru? Duk sojan Najeriya yanzu Christopher Musa ya fito ya gaya masa babu zancen jira. Ya daina karɓar umarni in ya je filin daga, da ya ga mara gaskiya kawai ya buɗe wuta, an ba shi umarni har illa masha Allah. Wannan shawarwari da irin su Malam Nuru Baɗa da suka bayar. An daina jira yanzu. Kaga da can cewa ake idan ka tafi sai an kusa kamo masu laifi sai a ce a dakata. To yanzu duk wani mai laifi da yake Najeriya, mai girma Christopher Musa ya bai sojojin Najeriya dama, idan aka tafi kar a dakata sai an ga kwakwaf. Eh, sai an ga kwakwaf. Mun gode a Christopher Musa da wannan aiki. Ka san ya fi kowa fushi a Najeriya yanzu shi. Ya fusata ya yi turanci, kana ji?
Shi Christopher ɗin me ya ce, Alhaji Garba?
Insecurity never stay in Tinubu administration.
Will not react. And I do not want to hear that I was not giving any command. As long as you are deployed, your task is to secure your community. You are all aware on what condition you are supposed to shoot at the enemy. When your life is at stake and you have no other means of protecting yourself, you are allowed to fire. When your colleague's life is at stake and there is no way you can stop, you are allowed to fire. And when the community or any infrastructure you are protecting is being destroyed and you have no other means of stopping them, you are allowed to fire. So do not be afraid to take out any criminal or any enemy that is destroying or is doing any acts of killing. Is that clear?
Ai duk wanda yake zargin shugaban ƙasa a arewacin Najeriya sai ya koma yana bin shugaban ƙasa haƙuri da ikon Allah.
Allah sarki Christopher Musa, wato yadda yake jawabin da ƙarfin gwiwa, ka san ba sauran saurarawa 'yan ta'adda.
Abin da ake so daman shugaba ya dace da mabiya. Shugaban sojoji Christopher Musa kullum yi yake kan hannu kan kafa kan ƙarfi ko? Malam Nuhu Ribadu bai zauna ba, shi kansa minista Badaru, minista Matawalle, dukkan su ba su zauna ba, sun toshe ma ni abin sha'awa ma sun toshe kunnen su ga kowanne mai rayin kunya.
Ina masu ikirarin cewa kuna tafiya Faransa domin karɓar kuɗin fansa kenan?
To ai ta ga duk sharri ne da ƙarya, ita kuma ƙarya daman ba ta zuwa ko ina, ƙarshen ta dai a ji kunya. Duk mai wa mutanen nan ƙarya sai ya ji kunya a Najeriya.
To fa.
Muna nan muna ta musu addu'a. Mai girma Christopher Musa, mun gode da wannan kira da kai ga sojoji. Fire, fire da fire.
Alhaji Garba.
Ba maganar jira, ba maganar jiran umarni, a bada wuta a kori masu laifi.
To a ga Christopher Musa, ni da kai a bamu kaki a yi mana shaida.
A an ba ma mu abun kunya za mu yi. Sojoji ne mu ce za mu kamo mai laifi, Kabiru?
To ai tun da an ce wuta.
Sai dai ai mana sojojin gida.
Wa mu je mu ta more.
Wannan ba su yi abin su su gama.
Ai masu laifi suke nema.
A nan cewa aka yi shugaba Tinubu ya lula ƙasar Turai hutu, an ce bai gama aiki ba, Najeriya tana gargada, tana tafiya har har. Dan ya za a yi tsallake a irin wannan lokaci da matsalar tsaro ke damun 'yan Najeriya?
Duk inda shugaban kasa ya je, Najeriya a gabansa take, kuma yana umarni, yana bada umarni, yana aiki.
Daga can nesa.
Ai hutu, kaga hutun shugaba hutun jaki ne da kaya a ka.
Ya labarin hutun jaki da kaya?
Duk inda ya tafi kayan ne a kansa, abinda duk zai yi sai ya yi na umarni an yi aiki, saboda haka ba zaune yake ba, Kabiru. Kuma wannan al'amari da kake kallo, wallahi addu'a fara tasiri, domin rashin gaskiya ya fara bayyana, an fara samun mutane masu kullawa da warwarewa. Duk wani mai fitina a Najeriya da hada fitina a Najeriya akan halin tsaro, Allah yana tona masa asiri a wannan yanayi da ake ciki. Kabiru, muna godiya. Kaga zancen ba masu ɓaɓatu da masu faɗa su faɗa, ai suna faɗa ne muna faɗa, Kabiru, kowa bai zauna ba.
Na'am. To fa.
Amma mu abin da muke kallo, mu da kyakkyawan niyya muke kallon shugabannin mu tun daga kan kamsila na Najeriya zuwa kan shugaban kasa, muna yi musu uzuri, muna yi musu addu'a, Allah ya taimake su akan amanar da aka dora musu, Kabiru.
Ko dai Najeriya ta muku girma, dole sai kun ba da siɗin kwano.
To ai daman ko gidanka ma ya maka girma ba Najeriya ba, in ba dan ikon Allah ba. Ikon Allah shi zai sa ka riƙe ƙasa, ikon Allah shi zai sa ka riƙe gidanka, ya kai kanka ma da aka barka aka ce ka ci da kanka, abin ya maka yawa in ba dan ikon Allah ba, Kabiru. Ai Allah shine mulki, Allah shine malikin mulku, ai komai ka gani daga Allah ne, Kabiru.
To a nan ayyukan mazaɓu na majalisar tarayya an ce fashi ne tsantsa da rana tsaka, in ji tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo.
To ai da shi aka yi fashin a baya. Dama a lokacin sa ma zai warware matsalar duk wani abu, ba yanzu ba daga shi aka samo ba. Ba shi ya gadar da komai ba. Lokacin da yake tasa majalisar da yan majalisar sa, sai ya fito ya ce ya hana majalisa ko kuma ya soke majalisa ko kuma ga shawarwari akan majalisa. Yanzu shi ma tsufa ne ya fara damunsa. Ka san duniya, idan ka gama cin agwaginka ko kajinka ka koma, su ma za su fara tsakurinka a jikinka baka sani ba.
Ka Alhaji Garba, ka Alhaji Garba.
Allah kuwa, ina jin shi ma talatala ne ya fara tsakurinsa a
Ka san fa an ce talotalo duk girman sa in dare sai an kai shi gida.
To ai haka shi ma wani tsohon dare sai an raka shi gida.
Kai Alhaji Garba.
Eh Allah, wani tsohon shi ma ai dan uwan talatala ne, ya an karo shi.
Ya ce ko kun tura daji ana neman yan fashi da makami, nan kuma ga yan fashi da makami.
To ai kowanne Allah zai maganin sa. In dai rashin gaskiya ce, ai kowanne Allah zai maganin sa, ina ruwan wani.
Ka yarda da maganarsa kenan.
A'a, amma akwai ta ko babu, ai tsohon shugaba ne shi, wa zai ce yayi ƙarya? Wa zai ƙarya ta Obasanjo? Sai dai a ce kawai a ja tsufa, a ja girma.
To a nan kuma batu ne ake cewa ya kamata gwamnatin shugaba Tinubu ta gaggauta ta binciki Malam Nasiru El Rufa'i, in ji Datti Baba Ahmed.
To ai abin da ya faɗa gaskiya ne, akwai buƙatar a binciki El Rufa'i. Wannan rawar kan da yake da banda yake, akwai buƙatar doka ta yi aiki a kansa.
Alhaji Garba, an za a ci ɓaure ka a tauna cikinsa.
Eh, ba daɗi a tona, amma wani ɓauren dole ka yage cikin sa in kana jin yunwa, ka yadda bawo, ka yadda 'ya'ya, kuma ka yi amfani da tsoka. Haka yake, Kabiru.
An ce taɓa El Rufa'i a wannan tsari kamar kun ɗauki makata ne, kun je kun girgiza gidan rana tsakiyar kasuwa, ba za ku ji da daɗi ba.
Ku El Rufa'in?
So sai ma kuwa.
To ku ta zaga shi, ranna ya faɗa an ƙwaya gaya muku abin da ya ji.
Eh?
Eh, ku ta zaga shi, ranna ya faɗa an ƙwaya gaya muku abin da ya ji, ina ruwan wani.
Kai ka taɓa ganin mai gaskiya a gidan yari?
A'a, ina da gaskiyar take? Mai gaskiya mai zai kai shi gidan yaro? Ko ya kai shi da gaskiya za ta fito da shi.
Da yana da abun faɗa, da bai fito ya nemi faɗa da ku ba, tunda an ce faɗa muku gaskiya kamar neman faɗa da ku ne, ba ku so ba ku shirya karɓa ba.
To ko me kake so ka ji? Ni ban sani ba, bari in gaya ba. Bincike kake in gaya maka wani abu, ni ban sani ba.
Eh?
Da na san abin da sai in gaya maka yayi kaza yayi kaza, amma dai abin kita ai dan garin Kaduna ne ya ce abin kita, ba Garba Kore ne ya ce abin kita. Ai shawara ai bar sai a saurare shi, a ɗau mataki, a kama shi abin kita a gani.
Alheri za a gani.
To Allah ya kai mu, ina ruwan wani. Allah ya kai mu a gani, abin kita a gani.
Nan kuma Ƙofa ne ya magantu.
To Ƙofa dan majalisar wakilai na jihar Kano.
Ya ce shi fa ba yaro bane.
Eh, ba yaro bane.
Yana da ikon yanke wa kansa siyasar da ya ga dama.
Haka yake, wannan na gane abin da yake nufi.
Aka ce a tambayi Garba me yake nufi.
Sai yan Kwankwasiya yake.
Ban gane ba.
Eh, ka san shi ai yana dan raba suna gaisawa da tsoho. Kuma yana ta share musu hanya, ina ta bada shawara irin wanda Garba Kore yake ba su. Wa zai kada Tinubun, waye zai kada shi? Wa ka gani zai kada Tinubun? Ai kaga Ƙofa ya faɗi gaskiya, in ya mamaye za ka yi ka yi, ya faɗi gaskiya. Dama ai Bahaushe ya yi gaskiya, aka ce komai ka faɗi gaskiya komai za ta ja maka ka biya.
Wato Ƙofa dai na layi ga ƙoshi ga kwanan yunwa kenan.
Ai kaga ya daina zagaye-zagaye, gaddama ce irin ta 'yan uwansa. Kuma in ya bada shawara aka iya ja da bakinsa in shiru, ya dawo cikin dangi, ya rabu da kanakayi. Gari ne ya haɗu da makaranta da masu ashar. Ba ruwanmu, mu muna ɓangaren makaranta, Kabiru.
Tofa.
Eh, muna fatan alkhairi ga Ƙofa.
Maganar ₦200,000 da a kwanakin baya aka yi ta kwarmato ana hayaya gaga cewa shugaban ƙasa ya ba yaran nan ɗalibai kyauta da suka ci gasar turanci a ƙasar Ingila.
To.
Ma'aikatar ilimi ta magantu.
To ba na gaya maka na ce kyauta ce ta minista, in ku hau mota ku sha shayi ba?
To yanzu dai ta tabbata minista ne ba da wannan kyautayi.
Eh, minista ne ba da, ai na gaya maka, Kabiru, tun a lokacin da kace gashi ga na ce ko dai minista ne yayi alkhairi, alkhairin yake nema ya zama tsiya. Da yake shi ɗan Najeriya kullum neman laifi yake, kuma 'yan jarida kun fi so ku samu laifi, ya fi daɗin sayuwa.
Kai Alhaji Garba.
Amma in ba dan haka ba, me ya dalili dan yarinya ta kai ziyara an bata 200,000 an ce ki gaida gida, sai kuma a ɗauka Tinubu ya bada 200,000? Wa ya gaya muku?
An ga kun sa mai goge da masu garaya a gidan gaban mota, sannan kun ɗauko limami kun ɗora shi a maleji.
To ai da masallata ne da masu laifi, kuma shi Allah ya ce in kana sabo kana sallah zai iya gafarta maka in ka tuba. Ya za ka ƙi su? Kuma motar siyasa dama ai ba wanda ba ta ɗauka, har da maguza a ciki.
An ce ku ne kun fi son inda za a yi kiɗa a yi DJ, amma dai inda ya karatu ne ba kwanan.
An so muke a tare da yawa, ita kuma ganga ta fi kai sako nesa.
Eh?
Eh, mu yanzu kiran da za mu yi, Kabiru.
Na'am.
Shugabannin da suka fito suka yi magana daga fadar shugaban ƙasa, to muna roƙon su mu ga saƙon shugaban ƙasa, tunda sun faɗi sako na minista ne. To ina na Tinubu? A bai yarinya saƙon Tinubu.
Alhaji Garba, a nan kuma sako aka turo.
To.
Mai shin tabarkin alheri.
Mai shinku tafarkin alkhairi namu.
Ya ce ya yi mamaki.
To.
Zagayensa a duniya, amma bai taɓa ganin wannan al'amari ba sai a hukumar Haɗeja Jama'are, inda kurkura ta fitan tebur lodin kaya.
Allah sarki, kurkura. Kurkurar ce ta gaske. A'a, ai ka gaya masa daman girman shuri girman banza ne, yar tana ciki. Eh, girman shuri girman banza ne, ka bar shi kawai ƙaru tozan banza.
Wato ana cin ƙasa a kiyaye ta shuri.
A kiyaye ta shuri, daman ita kurkurar da aka kai ita ta dace ta zama trailer ai. Eh, tun farko da an shawara da mu sai mu ce to kurkura ta koma trailer.
Kawai.
Eh, saboda kurkura tana ƙoƙarin kai kaya, da sannu za mu sauke mata kaya. Eh, mai shinku, mun ji saƙonka kuma muna ƙara godiya, a dinga turo mana irin wannan muhimmin saƙo in an ga dila ya ja.